Barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewa Shugaba Zelensky ya isa Amurka domin rattafa hannu kan yarjejeniyar haƙo ma'adanai a Ukraine. Tattaunawa ta yi nisa tsakanin Isra'ila da Hamas kan kashi na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. A Najeriya, gwamnatin jihar Nasarawa da ƙungiyar 'yan kasuwar jihar sun yi gangamin saukar da farashi a kasuwannin jihar.
Dala ya sauka, man fetur yanzu ya yi ƙasa da ₦1000 a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Sannan kamfaninnuka da manya-manyan diloli, musamman kamar diloli da suke kawo shinkafa, sukari, makaroni, magi, duk kowa ya sani sun sassauke farashin kayayyaki.
To muna kuma tafi da labarin wasanni, amma kafin nan ga labaran duniya tare da ni Rabi'atu Kabarinka. Firaministan Birtaniya da Shugaba Trump sun gana a fadar White House kan yaƙin Ukraine. Shugaba Trump ya ce shirye-shirye sun yi nisa wajen kawo ƙarshen hare-haren Rasha, sai dai bai ba da tabbacin samar da tsaro ga Ukraine ba. Mr. Starmer da ya yi alƙawarin tura dakarun Birtaniya a Ukraine ya ce suna neman goyon bayan Amurka.
President Trump said, actually, let's wait on that. There has to be a peace deal first.
Wakiliyar BBC ta ce Trump ya ce dole ne sai an samar da yarjejeniya za a iya duba wasu batutuwan. Shugaba Zelensky ya isa Amurka a yau Juma'a domin rattaba hannu kan yarjejeniyar haƙo ma'adanai a Ukraine. Ƙasar Mexico ta tasa ƙiyar wasu mutane 29 da ake zargin 'yan ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi ne zuwa Amurka, ciki har da manyan shugabannin ƙungiyoyin. Ana dai kallon matakin a matsayin wani babban yunƙuri na inganta dangantakar tsaro tsakanin ƙasashen biyu. Shugaba Trump ya yi barazanar ƙaƙabawa Mexico haraji, inda ya zargi ƙasar da gaza wajen shawo kan matsalar kwararar baƙi, wato 'yanci rani.
It is an effort, I think, by the Mexican government to show greater willingness and more
BBC ya ce ina tunanin hakan wani yunƙuri ne da gwamnatin Mexico ta na bada haɗin kai kan tsaron kan iyakoki da kwararar baƙi ba bisa ƙa'ida zuwa Amurka ba. To tsofaffin sakatarorin tsaron Amurka biyar sun rubuta wasiƙa ga Majalisar Dokokin ƙasar inda suka yi Allah wadai da korar manyan jami'an ma'aikatar tsaro, suka kuma kira matakin da rashin tunani. Hakan na zuwa ne kwana guda bayan da Shugaba Trump ya ƙaddamar da shirin korar manyan jami'an tsaron ƙasar tare da aniyar korar ma'aikata da dama a ƙasar. A cikin wasiƙar da tsofaffin sakatarorin tsaron da suka yi aiki ƙarƙashin gwamnatin dukkan manyan jam'iyyun Amurkar sun ce hakan wata alama ce da ke nuna alamun ana son a siyasantar da ɓangaren tsaron Amurkar. Labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masar ta ce tattaunawa ta yi nisa tsakanin Isra'ila da Hamas kan kashi na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza a birnin Alkahira. Isra'ila ta tura masu shiga tsakani bayan da aka yi musayar ɗaruruwan fursunoni Falasɗinawa da 'yan Isra'ilar. Akalla 'yan Isra'ila 60 ne ke Gaza, inda hukumomin Isra'ila suka ce sun yi amannar cewa 24 kaɗai ke raye. A kashi na biyu na yarjejeniyar za a saki dukkan 'yan Isra'ila tare da kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Jakadan China Australia ya ce ba zai nemi afuwa ba game da atisayen bazata da ƙasar sate a baya-bayan nan a kusa da gabar tekun Australia, wanda ya tilasta wa jiragen kasuwanci da dama canza hanya. Shoshiyan ya shaida wa kafar watsa labaran ƙasar ta ABC cewa matakin na Beijing yana kan ka'ida. Kimanin jirage 50 ne aka tilasta wa sauya hanya a makon da ya gabata lokacin da wasu jiragen yaƙin ƙasar China guda uku suka sanar da atisayen harbe-harbe kai tsaye. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Majalisar Ɗinkin Duniya da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun roƙi a basu tallafin dala biliyan 2.5 domin shawo kan matsalolin jin ƙai a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda yaƙi da annoba da sauran bala'o'i suka shafi mutane kusan miliyan 20. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kuɗaɗen tallafin za su taimaka matuƙa gaya wajen ayyukan jin ƙai ga mabukatan gaggawa, ciki har da mutane kusan miliyan 8 da suka rasa muhallansu. Stéphane Dujarric shine kakakin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres.
Today also in Kinshasa, we along with our partners.
Ya ce a yau a Kinshasa, mu tare da sauran abokan hulɗarmu da gwamnatin Congo mun haɗa gwiwa wajen ƙaddamar da shirin bada taimakon agaji a 2025. Shirin na neman tallafin dala biliyan 2.5 domin ceto rayuka da kariya ga mutane sama da miliyan 11 da suka hada da maza da mata da ƙananan yara da kuma wasu mutane miliyan 7.800 da suka rasa matsugunai a cikin ƙasarsu. 'Yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace yankuna da dama a yankin gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a makonnin baya-bayan nan, yanayin da ya sake tsananta ayyukan agaji da buƙatar gaggawa. Matakin shugaba Donald Trump na Amurka na dakatar da kusan dukkanin kuɗaɗen agaji da ƙasar ke bayarwa ya sake damalmala komai. A shekarar da ta gabata, Amurka ce ta ba da kashi 70 cikin 100 na kuɗaɗen tallafin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke buƙata wajen gudanar da ayyukan jin kai a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
To a gaishe da Umar Sani Abdulmumin. To kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. A Najeriya, gwamnatin jihar Nasarawa da babbar ƙungiyar 'yan kasuwar jihar sun ƙaddamar da wani gangamin haɗin gwiwa wajen jan hankalin ƙananan 'yan kasuwa domin su saukar da farashi. Hukumomin jihar da ƙungiyar 'yan kasuwar sun ji kira wato da a saukar da farashi a kasuwanni a cikin faɗin jihar baki ɗaya albarkacin watan Ramadan. Ga rahoton da Abda Halilu ya haɗa mana.
Gani yadda ake cewa farashi ya yi sauƙi na abubuwa da dama daga manyan 'yan kasuwa da kamfanoni, ya kamata a ce talaka ya gani a ƙasa. Wannan shine makasudin gangamin, kamar yadda Alhaji Turaki Gamji, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar ta Nasarawa, ke cewa.
Korafe-korafe na talakoki ya yi yawa dangane da kayan masarufi a kasuwanni da ake da shi a faɗin jiha. Dala ya sauka, man fetur yanzu ya yi ƙasa da ₦1,000 a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Sannan kamfanannuka da manya-manyan diloli, musamman kamar diloli da suke kawo shinkafa, sukari, makaroni, magi, duk kowa ya sani sun sassauke farashin kayayyaki a kasuwanni baki ɗaya. Amma retails a kasuwanni da muke da su da yawa sun riƙe farashin kayayyakin, sun ƙi sassauta, balle talaka ya samu sassauci ya gudanar da harkokin gidansa yadda ya kamata. Da wannan ne muka tashi muka shiga kasuwannin nan baki ɗaya wajen mu tabbatar da an samu wa talaka sauƙi, musamman yadda azumi yake zuwa, wadda mu musulmai za mu ɗauki azumi, kiristoci ma duk za su ɗauki azumi, lokaci guda za mu gudanar da harkokin ibada mu. 'Yan kasuwa da suka riƙe wayannan farashishshika su tabbatar da ko ina kaya ya yi sauƙi, su ma su kawo rangwame wa talaka mai saya ɗan yau da kullum.
Kamar wannan wayar da kai da kuka yi ga 'yan kasuwa, idan ba su sassabto ga farashi ba, akwai wani mataki da kuke shirin ɗauka a matsayin ku na manyan 'yan kasuwa?
Mataki da muka ɗauka shine ko ka bi ka'idan harkokin kasuwanci yadda yake gudana a ko ina, ko musulun maka shagonka ko rumfanka, don mu tabbatar da talaka ya samu sauƙi, ya samu rahusa a faɗin jiha.
Daga ɓangaren hukumar jihar ta Nasarawa, Alhaji Muhammad Sani shine kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jihar ta Nasarawa, ga kuma ƙarin bayanin da ya muni.
Matsayinmu na gwamnati shine mu ga mun haɗa kai da shugabannin kasuwa wajen tabbatar da mutane da suke ƙasa sun samu sauƙi akan kayan masarufi. To mun ga ya dace a yi wannan sensitization ɗin. Kuma mu mun ba wa shugabannin kasuwa goyon baya 100% wajen tabbatar da mun cimma wannan buri wajen farashin kayan masarufi.
Wannan wayar da kai kawai zai isa ga 'yan kasuwa ganin an shafe shekara da shekaru suna cikin irin wannan tabi'a su sabko da farashi cikin sauƙi?
Duba da yanayin harkoki na cinikayya, za ka ga mai ma ita kanta yanzu ta sauko, wato yanzu 'yan tsaka-tsaka su ne yanzu wadda suke ba da matsala, wadda wannan sensitization da muke yi muna da tabbacin cewa yin haka zai kai mu shi da gashin Allah yarda. In kuma haka ɗin haƙonmu bai cimma ruwa ba, muna da mataki a gonatance wadda kuma za mu ɗauka wajen tabbatar da mun fito da policies wadda ya zama dole karya farashin kayan su da yardan Allah.
Amma wasu za su ce me yasa ba za a sa wata hukuma ba wadda ke kula da ƙayyade farashi, abin ya zuwa da sauƙi?
Eh, ƙwarai da gaske akwai department ko agency ne zan ce wadda suke da alhakin yin haka. Policy ɗin da za mu yi, wannan agency ko kuma wannan department ita ce will be charged with that responsibility.
Burin wannan gangami na haɗin gwiwa shine samar da sauƙin farashi ga talakawa, musulmi da Kirista baki ɗaya a cikin jihar a daidai wannan lokaci na azumin Ramadana wanda za a soma baki ɗaya. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To akan watan Ramadan ɗin ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A daidai lokacin da ake shirye-shiryen soma azumin watan Ramadan a duniya, waɗansu malaman addini a Najeriya na ƙoƙarin ganin an fito da wasu dokokin ƙayyade ayyukan masu wa'azi domin takawa masu wuce gona da iri birki. Tsawon shekaru dai waɗansu malamai na amfani da wannan lokaci na tafsirin azumin watan Ramadan domin yin suka ga junansu, abin da ke jawo tayar da jijiyoyin wuya a tsakanin magoya bayansu.
An kai wurin da dole dole, ko an ko an so, sai an kafa dokoki na wa'azi da tafsiri ta inda ba kowane yake da'awar ilimi ne zai zo yi ba.
Kuna ganin ya dace a yi doka kan irin wa'azin da malamai ya kamata su yi a cikin watan Ramadana?
Akwai ƙasashe da yawa na musulmai da su duk suna da irin waɗannan dokokin. Don haka ina tunanin koyi da su ba zai zama na aibu ga tsarin mulkinmu ba da kuma zamantakewar mu.
Ta yaya za a kauce wa fito na fito tsakanin malamai a lokacin tafsiri? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To an jima da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar ne za mu kama ku shirin, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta. Al'ummar garuruwan Zurmi da Shinkafi a jihar Zamfara na fuskantar matsin lamba wajen biyan 'yan bindiga kuɗin fansa da ya kai fiye da naira miliyan 300, yayin da wasu garuruwan kuma ke ci gaba da fuskantar hare-hare tare da kwashe masu kayan abinci da dabbobi. Hakan dai ya biyo bayan janyewar jami'an sojoji da ke yankin a ranar Litinin da ta gabata. Honorable Bello Hassan Shinkafi shine dan majalisa mai wakiltar yankin na Zurmi da Shinkafi a Majalisar Wakilan Najeriya. Ya kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Kwanan baya alal hakika an samu haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da kuma mutanen gari da kuma mutanen da aka gayyato domin a yaƙi wannan ta'addanci. An samu ci gaba fiye da kake tsammani. Amma yanzu abun da ya biyo daga baya, sakamakon ɗan jaye sojoji ko kuma jami'an tsaron da aka yi daga wannan yanki, abun ya dawo matalakawa ko kuma garuruwan da suke a wayannan wurare. Akalla yanzu abun ya dawo su yake shahuwa.
Kamar tsawon wani lokaci kenan ya dawo?
To ina son in gaya ma tun ranar Litinin, ba mu san dai dalilin da yasa aka jaye su ba, amma an jaye su na 'yan kwanaki 3. To wannan abu ya tattara mutanen da suke a ƙauye yanzu suke samun suke shan wahalar wannan abun, don abun duka ya dawo masu a kansu yanzu haka.
Wane dalili su hukumomi suka baku na janye jami'ansu daga yankin naku?
To ni na yi ƙoƙari in bincika, so iya binciken da na samu an ce an je ne domin a yi sabisin ɗin kayan aiki da kuma a nemi abinci da sauransu, wanda kuma ba haka ya kamata a ce a yi ba. Ya kamata sabisin ɗin ma a ce a can aka yi shi inda suke operation ɗin, ai suna da injiniyoyinsu da komai. Abinci kuma ya kamata a ce motocin da za su kai abinci su ma daban suke, ba su za su je su yi yaƙin ma.
Kamar ya girman matsala take bayan janye jami'an tsaron?
Yanzu haka akwai garin da kamar garin Jinkirawa an ɗauki mutum ya kai mutum 48 a garin nan, kuma an kashe mutum ya kai uku, sannan sun tafi da dukiyoyinsu, tumaki ne, kaji ne da kuma abincin da suke da su. To haka kuma garuruwa daban-daban irin su Mashema, Yan Buki, Dutse, Dole, Moriki, Gerawa, Magarya gaba ɗaya ma ita dama can babu. In ka yi maganan su Kuriya, Kware, Shanawa, Galadi, duk irin waɗannan abubuwan haka suke ta faruwa. So ina son in gaya ma wallahi akwai yanzu garin da an samai miliyan 70 kamar irin Jinkirawa, akwai mace ma irin su sun samu su kusan miliyan 100. To ina za su samu waɗannan kuɗi?
Don wani yunkuri ake yi na ba su ɗauki tun da ka ce an janye jami'an tsaro?
So mu muna nan yanzu muna magana da shugabanninsu, muna ƙoƙari mu gaya za a yi a sake mai da wa'annan jami'an tsaro a wurin da suke. Ba ma nan ɗaya ba, muna ƙoƙari muna roƙo mu ga an tabbatar da military outpost a wurare daban-daban a wa'annan yankuna namu.
Honorable Bello Hassan Shinkafi, ɗan majalisar wakilai a Najeriya. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a cikin shirin muna tahi da labarin wasanni.
Ƙasar Congo ƙarƙashin mulkin mallakar Belgium a shekarar 1953 an raba dubban yara masu ruwa biyu da iyalansu aka kai su makarantun Katolika. Masu mulkin mallakar na ganin sa a matsayin wata barazana. Sai dai bayan gwamman shekaru, wasu mata biyar sun kai tsofaffin masu mulkin mallakar kotu suna nema wa kansu adalci da wasu da dama. Wakilin BBC Ken Perry ya tattauna da ɗaya daga cikinsu, ga kuma fassarar rahotonsa.
A watan Yunin 1960, 'yan Congo sun bazama a tituna suna waƙoƙin murnar samun 'yancin kai.